Ranar 12 ga watan Yuni ita ce ranar da aka ware a matsayin ranar demokuraɗiyya, wadda ake bikinta kowace shekara a Najeriya, inda kuma akan gabatar da jawabai da kuma muƙala da nufin lalubo hanyoyin inganta jaririyar demokuraɗiyyar Najeriya da ke tangal-tangal. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne dai ya mayar da bikin ranar zuwa 12 ga watan Yuni don ta yi daidai da zaɓen 1993 wanda ya baiwa MKO Abiola damar lashewa. Sai dai kuma daga baya shugaban ƙasa na soji Ibrahim Badamasi Babangida ya soke zaɓen, wanda ake ganin haka yi wa demokuraɗiyyar ta Najeriya ƙanshin mutuwa ne. A wannan lokaci dai ana gudanar da bikin a ranar 29 ga watan Mayu, wato dai ranar da kowane zababben shugaba a Najeriya ke shan rantsuwa. Sai dai kuma wannan tarihi da mahimmancinsa ya sanya shugaba Buhari ya sauya ranar zuwa 12 ga watan Yuni. Ranar 29 ga watan Mayu dai ita ce ranar da gwamnati ta koma hannun shugaba Olusegun Obasanjo matsayin gwamnatin farar hula a 1999, bayan da ƙasar ta kasance hannun gwamnatin soji tun 1966. Kasancewar Najeriya ƙasar da ta kasance a hannun soji da kuma fararen hula yasa 'yan ƙasar ke da mabambantan ra'ayi game da gwamnatin da ta dace ta riƙe Najeriya. To amma kafin nan, DW Hausa ta tattauna da Shu'aibu Aliyu, masanin tarihi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato ABU, inda ya mana ƙarin haske kan mahimmancin ranar da ma dalilan da ya sanya aka ƙirƙire ta.
To, na farko da ita wannan rana tana da muhimmancin gaske, domin rana ne wanda aka kaɗa zaɓen shugaban ƙasa wanda ake zato cewa Abiola shi lashe wannan zaɓe. Ko da yake dai hukumar zaɓe bata riga ta ayyana wanda shi zaɓe ba, a shugaban ƙasa na lokaci Janar Ibrahim Babangida ya soke wannan zaɓe, wanda mutane da yawa su dinga ƙorafe ƙorafe ƙorafi a kansa akan me yasa aka soke wannan zaɓe, domin zaɓe ne ake ganin na farko dai zaɓe da aka taɓa yi na farko wanda aka tsaye da 'yan takara daga kudu da arewa na kuma har ɗan kudu Bayarabe Abiola ya kaɗa Bashir Tofa a jihansa ta Kano. Wannan zaɓe shi sa mutane da yawa suke tuna wannan zaɓe din. Kuma a lokaci ne da aka taɓa yin zaɓe aka yi musulmi da musulmi, ba wani wanda ya taɓa ƙorafi ko ya kawo tashi hankali wanda muka gani a wannan zaɓen da aka yi na 2023. Kowa ya yarda da wanda aka yi. To wannan shine ɗaya daga cikin babban abin da mutane suke tuna da wannan rana. Kuma mutane suna ganin kamar zaɓe da aka yi zaɓen gaskiya da amana, mutane da yawa sun fito sun wannan zaɓe.
Kasancewar a yanzu Najeriya na tafiya ne kan tsarin mulkin demokuraɗiyya da ake ganin ita kaɗai ce hanyar samar da sauƙi ga fararen hula. Har yanzu 'yan Najeriya na ganin akwai sauran tafiya ga kyautatuwar demokuraɗiyya a ƙasar. Dr. Muktar Elkasim, malami da ke sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato ABU, ya yi mana fashin baki a game da bambanci tsakanin gwamnatin soja da fararen hula da kuma irin gwamnatin da ya kamaci ta riƙe Najeriya a halin da ake ciki.
Shi za ka ga cewa mulkin soja mulki ne da ake ce na ƙarfa ƙarfa, na kama karya, wanda shi soja ga ka'ida an san shi ne domin tsaron ƙasa, ba a san shi don mulki ba. Amma kuma wani lokaci, musamman a tarihi irin na Najeriya, sojoji sun riƙa yi ma shugabanci kutse, suka riƙa ƙwace mulki da ƙarfin tuwo kuma suka mulki ƙasa. Kuma mulki ne wanda bai cika bin ƙa'idoji da dokoki na tsare haƙƙin ɗan adam ba, ko kuma tuntuɓa da kuma ba da dama wa zai yi shugabancin. Amma shi idan kana maganar mulkin demokaradiyya, mulki ne wanda yake al'umma na al'umma ne domin al'umma, kuma suna yi don al'umma. A mulkin demokaradiyya za ki ga cewa akwai ba da dama da ake yi na mutane su zaɓi shugabanninsu da kansu, kuma akwai damammaki da ake badawa domin mutane su ba da ra'ayinsu game da za a mulke su. Idan kika duba tsarin yadda mulkin demokaradiyya yake, a iya cewa duk da haka nan ya fi zama cancanta ga yadda za a mulki mutane, saboda mulki ne ba na ƙarfin tuwo ba, ba na ƙarfin bindiga ba.
To ko menene ra'ayin 'yan Najeriya Game da bikin wannan rana? Wasu da suka zanta da DW Hausa sun ce har yanzu dai ɗan Najeriya bai san tsarin demokuraɗiyya ba, kawai dai ya san sunanta.
A tabbas an samu ci gaba na farko saboda an ba mutane damar su ma sun yi zaɓen abin da suke so, sabanin mulki na soja da ake kama karya wanda ba abin da ke so ke za a yi maka ba. A rayin ci gaba akwai rayin ci gaba sosai, musamman abubuwa sun taɓarɓare abin da ya shafi fuskar tsaro. Za ga a mulkin demokuraɗiyya an samu rashin tsaro ba kamar a mulkin soja ba.
Farkon wannan mulki wanda suke cewa mulkin farar hula, to hakika ya zo da abubuwa na rashin daɗi mai yawa dangane da wannan al'umma tamu, musamman idan muga wannan ƙasa tamu kafin zuwan mulkin farar hula, gaskiya cewa kusan kan al'ummomi tare cewa rarrabar suke, amma dai kuma sun fi haɗuwa. Rashin ci gaban da aka samu a wannan mulkin yadda aka rarraba kan mutane.
Tun da a mulkin demokaradiyya ai so ake a samu ci gaba, kai talaka ka san ana mulki. Abin da ya dame mu talakawa da gurin kwana da abinci da sutura. Ko sutura ba ta kullun kullun ce ba, amma abinci da gurin kwana mu yake damu. Kullun wannan tsada abu, yanzu ga guri da zaka biya ₦500 yanzu ya koma 2000. An ci gaba? Eh, kamar mulkin soja, alhamdulillah. Lokacin su Yakubu Gowon da yi shugabanci a wani shekara ne aka yi Udoji, mu talakawa muka ji daɗi. Kaga wannan takin nan kyauta ake ba mu.
Fatan 'yan Najeriya dai bai wuce samun gata irin wanda al'ummar ƙasashen da demokuraɗiyya ta ƙoshi ke samu ba, musamman a ɓangaren da ya shafi lafiya, ilimi da kuma yaƙi da talauci. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.